أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال بعضهم.
Shashin waɗansu malamai suka ce,
محبة الرسول اعتقاد نصرته.
Abinda ake nufi da san annabi. Na'am. Abinda ake nufi da san annabi shine i'tiqadu nusratihi, mutum ya kudirce taimakon addinin annabi a zuciyarsa, ya tsaya tsayin daka duk abin da zai haifar wa da addini matsala ya ga ya kau da shi. Duk inda ba a san sha'anin manzan Allah ba, ya je ya kai bayanin annabi. Duk inda ba a fahimci lamarin shugaba ba, ya tsaya yi bayani a gane lamarin annabi. To wannan ba wani abu ake kira san annabi ko shine wannan abu, in ji waɗansu daga cikin wato rijalu. Sai su abinda suke gani in an ce san annabi shine a taimaki shugaba, a taimaki addininsa.
والذب عن سنته.
Duk abinda yake nema ya cutar da sunnar annabi, ya yi ƙoƙari ya gyara wannan abu, ya ɗora mutane akan saiti, akan hanya ta annabi.
والانقياد لها وهيبة مخالفته.
Da kuma jawuwa zuwa hanyar annabi. Da an ga mutum a ga wannan addini ya yi tasiri a tare da shi, sirrin shugaba ya bayyana a jikinsa, to shi kenan. To yanzu wannan suka ce ita ce mahabba. Wahaibatu mukhalafatihi, da kuma jin tsoron sabawa annabi. To
وقال بعضهم.
Wasu suka ce, kaga wa'ancan su ga abin da suka faɗa kenan. To ta nan za ka samu rijalu waɗanda sun ƙarar da rayuwarsu akan wannan layi, i'tiqadun nusrati wa zabbu an sunnati wa haibatul mukhalafati. Wannan abu ukun an samu rijalai waɗanda rayuwarsu a haka ta faru, a haka ta ƙare. Kaga sun samu daraja, sun samu tafiya cikin lamarin annabi. To wannan in ji waɗansu rijalu haka suka ce. To waɗansu kuma sai suka ce,
المحبة دوام الذكر للمحبوب.
Allahu akbar. Suka ce ba wani abu ne soyayya ba, dawamu zikiri lil mahbub. Kaji suka ce shine soyayya, dawamu zikiri lil mahbub, ya zama ba za a samu sakan ɗaya wanda kake so ɗin nan ya kauce daga zuciyarka. To shine suka ce wannan shine mahabba, shine soyayya. Da'iman wanda kake so ɗin a ji shi akan harshenka kullum. To wannan abin da kake gani shi wannan, kamar yadda muka sha faɗa, wato ina da wannan siffar ta soyayyar annabi tana da wata maziya da sauran basu da ita. Malam, idan ba a samu safa'ul mawaddati ba, kasratu zikir baya yiwa. Ba a samu tsarkin mahabba ba, kuma dawamar ambato ya tabbata, zai wuya, zai wuya. Malam, gwargwadon yawan ambato gwargwadon tserewa a cikin da'irar soyayya. Yawwa, kaga shi isa Aka faɗi cewa don haka shi sa manzan Allah ya fi kowa san Allah, don shi ne ya zukurullaha ala kulli ahyanihi. Kaga siffar soyayya kenan, shine ba a taɓa yin sakan ɗaya bai ambaci Allah ba. To haka rijalu waɗanda suka yi fana'i da annabi, su ma ba a yin sakan ɗaya ba su ambace shi ba. Da'ima shine yake kara kaina a zuciyarsu. Suka ce ai dalilin da isa aka ambace ta da mahabba kenan, daga mahabbul qurdi ne ma mafaɗaɗɗen kunne inda mata suke sa yari, irin mai mace mai dogon wuya za ta sa yari dogo ya taho har kusa da wuyanta. To tana tafiya akwai wata lahaza da wannan yarin zai tsaya cak bai motsi ba. To sai idan zuciyarka ta zama haka kan wanda kake so, sannan za a ce antal mahabu antal habibu. Zuciyarka ta dinga motsi irin adadin motsin da ɗan kunnen nan yake a kunnen mace bai ya tsayawa, muddin tana motsi to yana motsi. To ya zama dukkanin lahaza wanda kake sannan yana gilmawa a zuciyarka. A nan ne za a manta da makiyi, a manta wallan ma jafani fika kullu jahuli rafaztu bi dauri fika kullu halili. Malam a cikin lamarinka malam ban san masoya ba, ban san makiya ba, ba ruwana da su. Sai zaka ji ya ce hawal Mustafa al-Mukhtari, san annabi khalada mudmari fa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari. Idza za a za'ul badari, da na ga hasken wata miltu li zikrihi, sai in ta ambatan annabi. Wa azkuruhu fi kulli mar'a, duk abin da na gani a duniya sai na ambaci annabi. Wa manzarin, duk abin da na gani ina gane sirrin annabi a cikin abin. Wa azkuruhu indal bala, ina ambatan annabi yayin bala'i. Wa naqizihi, ina ambatan shugaba yayin da kishiyar bala'i ya zo mun. Ina ambatan annabi yayin da kowane irin abu ya zo gare ni. Saboda haka wannan kasratu zikiri tana da ƙarfin tasiri a cikin da'irar mahabba malam. Masoya annabi sun yi fice da ita. Yanzu kaga tarurrukan maulidin nan da ake, kasaratu zikiri ce ta sa, mahabba ce ta annabi. A zo a zauna a ambaci tarihin annabi, a ambaci halayensa, a ambaci ɗabi'o'insa, a yi masa salati, a yi masa yabo, a tashi. Shikenan abin da ake. Baya ga wannan ba abin da ake yi sai shi ɗin kawai.
وقال آخر
Wani kuma sai ya ce
إيثار المحبوب.
abin da ake nufi da soyayya shine kawai ka zaɓi wanda kake so ɗin, ko a me ma. Fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi, ce annabi kawai na zaɓa. Ke Ummu Kulsumu ban zaɓe ki ba, ke Maryam ban zaɓe ki ba, annabi na zaɓa. Ne walau Ummu Kulsumin walau kana Maryama. Sai ce fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi, na rantse da Allah a cikin zuciyata ba wanda yake da ƙwayar zarra a cikin zuciyata sai annabi. Ma fil qalbi hazzul li ghairihi, to soyayya ta cika kenan, haka ake so.
وقال بعضهم
Shashin mutane, shashin masoya sai suka ce
المحبة الشوق إلى المحبوب.
abin da ake kira da soyayya shine ashauqu ilal mahbub, tsananin bege zuwa wanda ake so din. Wannan ma ba ƙarami, wannan ma jauhari ne a ciki. Shauki, malam, ka ga mutum a cikin duhun dare a ɗaki shi kaɗai, hawaye ina ta kwarara idansa. Kai ma ka san ba lafiya ba wannan ko? Shine abin da al-Imam al-Busiri yake faɗa.
Yana cewa ay hasibu sabbu annal hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa mutarimi. Malam, ya kake ganin haka kurin za a zauna ga munsajimu yana kwarara ido kenan, ga zuciya tana raurawa, kuma a ce lafiya lau ake ba wani abu? Ba zai yiwu ba. Wani abu ne ya tabbata. Shauki a cikin daji, sai mutum ya kaura ma ya koma daji ya je ya zauna don ya kaɗaita da masoyinsa. Shehu yana cewa idan sarrafa waruna an dafa ni jussati baqitu bihi a hayal yawmil liqa'i. Masu binne mutum in suka ɗauke ni za a kai ni makabarta ana zikirin nan, ya ce Allah Allah nake su maza su kai ni. Yace domin da sun saka ni sun binne ni a cikin makabartan nan, to shikenan magana wani ya zo mu gaisa, wani ya kawo mun complain, duk babu. Yanzu sai ni sai annabi, sai ƙauna, sai munajati da annabi har ranar gamo da Allah. To kaji fa, to shauki zuwa masoyi, wannan babban magana ce malam. To a nan ne idan wani ya tsinci kansa a can a ce yasa kaga alƙali yale yake tun daga matakin kamar firamare ko nazire yake saukowa, yake saukowa, yanzu gashi yana zuwa kan magana furofesoshi akan san annabi. Kaga daga can za a ce wato ittiba'i. To wannan a ɓangaren da'iratul mahabbati, to in naziri ne wayannan yan farko ne. Ana tafe, ana tafe, ana tafe, wannan ittiba'in yana tafiya, ina tafiya, ana samun haske, zuciya tana samun safa'i, hasken annabi yana mamayar zuciyar. To ana nan har sai kuma duk an nashe waɗannan abubuwan da aka faɗa, sai a kai mukamin shauki. Malam sai ka ji mutum ya ce wai sai mutane su ta magana wai soyayya soyayya, me yayi magana soyayya? Ka ji ba? Ya taɓa zuciyarsa ya ji zero ne a nan gurin, ba komai. Amma shi ya tabbatar ittiba'i ita ce mahabba. Nan har a ce ai an bincike ma a ina ne ma aka ce a so shi soyayya kaza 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 kaza, ai ta maganganu ire-iren waɗannan. Ina malam, kowa ya tafi akan titinsa, eh, kowa da hanyarsa. Mota ta hau titinta ta tafi Lagos ta kwana ta yi awa 24 tana tafiya. Mai hawa jirgi ya tafi ya minti 60 ya sauka. Kuma kowa Lagos yake so ya je, kuma ba mai da'awar saɓani a cikin nan. Me yasa kai sai da aka yi awa 24 ka zo? Shi ko wannan awa ɗaya tak yayi, gashi yanzu ya sauka. Eh to bambancin tafiya ce. To a zuwa Lagos ne ka yadda da wannan, a halar annabi baka yadda da wannan ba? Allahu akbar. Duniyar ilimi haka take. Billahi lazi duk masifar dan adam da zai yi, wani akan keke yake tafiya, kuma iyaka keken nan akai Allah ya dora ka, haka zaka hakura. Wani kuma ina nan rocket yake hawa, a cikinsa yake tafiya. Da haka sai ka ƙyale shi akan tafiyarsa, shi ma ya ƙyale ka akan tafiyarka. Kowa akwai fagen da aka shata mar. Da kowa zai haƙura isallama wa kowa a layinsa, da an huta, da an huta. Mutane suna gigita malam, malam ka je Madina kaga halaye iri-iri, masoya ana tahowa, ana ziyara. Wani kaga ka ji jikinsa ya ɗau zafi in ya matso zai yi ziyaran nan. Wani kuma kurin ya zo ya gaisuwa, kurin ya wuce wasa, sa takalminsa ya wuce tafiyarsa. Wani kuma sai ana danno shi ana yi gaba, barakallahu fika, ana tura shi dai ana rarrashinsa, zuciya tana so za ta fashe. Wani ya gaisuwar ya koma waje ya tsaya kasa tafiya, wani ita kuka. Haka za ka ga kowa kan layinsa.
To mutane kowa ya kyala kowa akan layin da aka shata mar. Yanzu baka ga waɗansu ma Allah cewa da manzon Allah a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Gashi za su ganka, za su ganka, za su ganka, amma wallahi komai wa'azin da zaka yi musu ba za su yi imani ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce haka ne niyya, na rufe ruhin su gaba ɗaya. Imani da kai su yadda da ni ba zai yiwu ba. To shikenan a kashe su mana, ya ce a ba haka na shirya ba. Haka za su zauna ku ta bugawa ma, a tafi yaƙin Uhudu, a tafi yaƙin Badar, a je a buga, an san ba za su yi imanin ba kuma. To kowa da layinsa. To kana jin da yadda alƙali ya like ta tahowa yake ta tahowa har izo gurin su kansu waɗannan asatizatul mahabbati, limaman soyayyar annabi.
وقال بعضهم المحبة موادعة القلب لمراد الرب، يحب ما أحب ويكره ما كره.
Waɗansu suka ce abin da ake nufi da soyayya shine dacewar zuciya da muradin Allah, ya zama abin da Ubangiji ya ce a yi, ka ji zuciyarka dama ba ma sai ka yi wani haƙilo ba, ba sai ka yi wata wahala ba, dama abin da shugaban ya ce a yi ya dace da abin da ranka yake so. Shi kenan. Ina abin da yake so kana so, abin da baya so kai ma baka so. Shi kenan.
وقال آخر
Wasu sai suka ce
المحبة ميل القلب إلى موافق له.
abin da ake kira da soyayya shine karkatar zuciya zuwa wanda idace da shi.
وأكثر العبارات المتقدمة إشارة إلى ثمرات المحبة دون حقيقتها.
Amma alƙali Iyal ya ce mafi yawan duk abin nan da na faɗa, waɗannan fassarori na soyayya da na faɗa ɗin nan, suna nuni ne zuwa amfanin soyayya, abin da soyayya take haifarwa, amma ba haƙiƙa soyayya ba ne. Kaji fa, da fa cewa har haƙiƙa soyayya sai ya faɗa. To gashi ya gama faɗarsu, amma ya ce gaskiya na gane ba soyayyar na faɗa ba, dalilanta ne dai waɗannan, alamominta ne waɗannan, alamomin soyayya ne.
وحقيقة المحبة الميل إلى ما يوافق الإنسان.
Abinda ake nufi da soyayya shine karkata zuwa abinda yake dacewa da mutum.
نعم، إما لاستلذاذه بإدراكه.
In an ce soyayya, ai wani abu ne ɗan adam yake ganinsa ya dace da abin da yake zuciyarsa. To sai ce kai wannan abun fa ina son wannan abun. Yanzu duk wanda kaga an yi aure a kaso 100, kaso 90 ba haka ba ne yake sawa. Ganin ta zai yi kurin yarinyar nan. Idan ya kalli yarinyar nan sai ji ta dace da muradun zuciyarsa. To sai ya ga dace wannan da muradun zuciyata ya yi ƙarfin da ina ganin ki zo mu yi tarayya har in mutu ina ganin ki. Ka duba ɗan adam da aka yi shi halu'i, baya son wani abu ya rabo shi. Amma ita wannan mahabbar sai ya ce na yadda bari in ta ɗebo dukiya ta ne miki hidima. Kuɗi na zan ta kashewa in ba na ga kin zo gidan nan ba hankali na bai kwanta ba. Kaga dacewar zuciya abu ne ya gani sai i dace da wancan wadil mahabbatu na zuciyarsa. Sai ya ji to bari zo mu haɗu tare mu zauna. Ina ganin ki hankali na yana kwanciya. Har kuma to yaushe za a rabu ya ce a har mu mutu. To wannan suka ce wannan mahabbar ta ba'isin zuciya ita ce kan magana. To sai alƙali Iyal ya ce to amma ɗan adam yana in ya ga abin da idace da zuciyarsa to ta ɗayan abubuwan nan ne da za a faɗa nan gaba. Imma listilzazihi bi idrakihi, imma zai yana jin daɗi ne ta hanyar riskar abun.
كحب الصور الجميلة.
Kamar ganin sura kyawawa. Malam, mutum yana ganin wata a yau, billahi lazi yadda iga ranan nan haka zai ga daren nan. Saboda buƙatarsa wannan asuratul jamila ta ya zai rabauta da ita. Wannan kyakkyawar siffar ita nake buƙata yanzu Allah ya ban. To muhabba za ta fara tashi fa. Da an yi awa na farko sai inci 2 ya ƙaru. Awa na uku inci 10 ya ƙaru. Shikenan tun ana tana kamar wato tartsatsi sai gobara ta tashi a zuciyar mutum. Shikenan an halaka. Sai nema kuma mutum ya gigice, wani ma idan bai rabauta da wannan kyakkyawar fuskar ba sai hauka ya samu.
الله.
Sai ai hauka cewa yi saboda bai sami ita wannan yarinyar ba. To ɗayan dalili kenan da ike sa muhabba take tasowa. Sura mai kyau tana tashin muhabba.
والأصوات الحسنة.
To malam aka ce a suratul jamila, malam kai zancen annabi magana ba ta kare ba. Shehu ya ce walastu ara mustahsanan ghayra wajhihi falaysa jamalun ghayra wajhil mudassari. Sai akwai wani kyau ma ba manzon Allah ba. Shehu Yusuf Nabahani ina faɗa ina cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama wato udiyan nis shi Yusufa udiyan nisfa minhu, shi annabi Yusufa Allah ya bashi rabin kyau.
نعم. نعم.
Wa bizakan nisfu, da wannan rabin iftatan nan nisa'u, mata suka dinga gutsar hannu. Sai ya ce wa habahu Allahul jami'a, shi ku annabinmu ubangiji ne ya ɗauko ga baki ɗayan kyau sai ya bashi. Da Shehu Ibrahim ya zo sai ya ce haba Shehu Yusufu, ka ce ga shugaba ga kyau daban kuma a huwal husnu zaka ce annabi shine kyau, ba wai shi daban ba ne kyau daban aka hada aka yi kyau, a'a shine kyan kurum, huwal husnu wa nurul mubin, annabi shine kyau. Malam Isa, kaga lokacin da su Abu Jahil suka ce da Hassan bin Sabit, kuɗi za mu baka na fitar hankali, ka yi baitoci na mugun zambo da zagi, wani za mu sa ka yi wa. Ya ce to ai sai na gan shi tukunna. Suka ce gobe ka zo. Yana zuwa sai suka nuna masa kamilin zaki, ka gan shi shi za ka yi wa zamban nan. Ya ciro yake wannan, ai ko a gaibi ban san Allah ya halicci wani kamar wannan ba. Malam maimakon zamban nan kurin sai aka ji yana wa ajmalu minka lam tara qaddu aini wa ahsanu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aib ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace to ni dai abu mai kyau kamar ka ban taba gani ba.
الله أكبر.
Kyau malam, wanda suka ga annabi sun yi lamari malam, sun ji daɗi. Duk wanda ya ga manzo Allah ya ji daɗi, lamarinsa ya ƙasaita, kyansa ba na wasa ba ne malam. Ya ratsa zuciya, ya ratsa wadin al'ada, ya ratsa wadin hakika na zuciya, isa da mutane izuwa muradunsu, isa da su izuwa halarar zafi. Haka Allah ya shi. Malam kana jin fa ana faɗa cewa sahabbai idan yamma ta yi taruwa suke yi, saboda a lokacin suna samun wani ƙari na abin da da ba sa gani.
الله.
Idan yamma ta yi zai yi alwala, to zai janye hannun nan, hannunsa nan gurin, zai cire wannan rawanin ya ajiye shi. Za su ga wannan gashin ya taho bayan nan malam. Idan ya zuba ruwa a hannunsa sai su ga haske yana keta ruwan yana fitowa. Su gigice. Malam ba shi sa Hirakalu ya tambaya ya ce idan aka fara binsa ana dainawa? Abu Sufyan ya ce ta ina zai yiwu haka? Malam na wajen ma fusgo shi yake yana dawo da shi ciki. Alayhi salatu wassalam. Saboda kyau.
Sanda muka je muka yi tafiyan nan, wani su shurafa malamin je mun ziyarce su, suka ɗauko mana wato aka zo da wani abu ƙato haka aka buɗe, ana buɗewa murfi ya fi guda 100 malam. Ya dina ne a buɗe wannan abu can tsakiya gashin manzan Allah ne a cikin wani abu na gidan zinare ne a ciki. Za ka gan shi gashi nan sili ne, bai fi tsayin ɗan yatsan nan ba, sili ne ɗaya. To shi ne shi sharifin yake ba mu kissar, tun da shi ma a gun mahaifinsa ya gaji wannan gado ne bayan gado. Yace to a tarihi mahaifinsa an je wajen wani sarki, to sarkin ya sa an ɗauko ‘ya'yansa ana shafa musu gashin a kansu. To an zo kan wani yaro sai gashin ya silmiye ya faɗa kan yaron. Aka yi ta dubawa ba a ga gashin ba. To shi kakan wannan sharifin sai ya ce yadda za a yi a yi wa yaron nan aski gaba ɗaya yanzu yanzu. Aka aske gashin yaron aka tare shi, ya ce to a sa a shana a kunna musu. A ƙyatta wuta. Aka ƙyatta wuta, gashi fa kama, gashi ya gamu da wuta ba sai ci ba. Gashi ya kama ya babbake, sai ga gashin Kamilu Zati yana haske kawai malam. Ita to in ba ta haka ba ban ga ta inda zan ɗauko gashi na ba. Aka ɗauko shi aka je aka sa shi a cikin gidansa. To ya kake ganin sanda ina kansa gaba ɗaya? Alayhi salatu wassalam. Allah ƙara masa tsira da abu. To in dai dan siffa mai kyau ne za ta sa a so ɗan adam, wa za a kai wa muhabban nan? Alayhi salatu wassalam. To
والأصوات الحسنة.
Da sautoci waɗanda suke kyawawa.
والأطعمة والأشربة اللذيذة.
Da kuma abinci da abin sha waɗanda suke masu daɗi. To ɗan adam yana ta hanyar nan mahabba take tasowa, ko siffa mai kyau, ko sauti mai kyau, ko abinci mai daɗi. To idrakin ɗan adam in dai ya riski wannan, to sai ka ga mahabba ta tashi. Duk inda abinci mai daɗi yake sai ga ɗan adam yana kai kansa, saboda wannan daɗin ya dace da idrakin zuciyarsa.
وأشباهها مما كل طبع سليم مائل إليها لموافقتها له.
Da kuma makamantarsu na daga dukkan abin da za a ce ɗabi'a lafiyayya tana karkata zuwa gare ta saboda dacewarta da zuciyar. Duk mai kyau malam zuciya tana so. Duk sauti na kunne da za a ji mai daɗi zuciya tana so. Duk ɗanɗano mai daɗi zuciya tana so. Dama idrakin ɗan adam ta nan ne, idansa ya ga abu mai kyau, harshensa ya ɗanɗani mai kyau, kunnensa ya ji mai kyau, to mahabba ta tashi. To
أو لاستلذاذه بإدراكه بحاسة عقله وقلبه معاني باطنة شريفة.
ko kuma ɗan adam ya ji daɗi ta hanyar riskarsa da hasiya ta hankalinsa. Hasiya ta hankali ta bambanta da waccan ɗin. Ta bambanta da wannan. Za ka riski wani abu mai kyau amma ta hanyar hankalinka da zuciyarka ka fahimci ma'anoni ɓoyayyu maɗaukaka. Ina misali ka hubbi salihina, kamar son mutanen kirki. Kaga ai soyayya ce mai ƙarfi, za ka ga ana yi wa wani bawan Allah, amma ta yi bawan Allah nan za ka gan shi baƙar fata ne, rarrauna ne, ka ce ma siffofinsa akwai muni a ciki da sauransu, amma ka ga a kansa sai mutum ya ce ko za ka kashe ni ba zan rabu da wani ba.
نعم.
Kaga ya riski mahabban nan ne ta hanyar hasiya ta hankali. Ta hankali ne, ɓangaren hankali ne. Za ka ji wani ina son sa saboda na Allah ne.
والعلماء وأهل المعروف.
Da kuma malamai, malam sai kaga ana son su, ana ƙaunar su, amma ba ta ɓangaren kyan siffarsu ba, Ko zaƙin muryarsu ko wani abu nasu wanda a'a, ta ɓangaren kurun cewa su mutanen Allah ne ake son su. To, wa ahlul ma'ruf, da mutanen kirki, sai kaga duk ana son su, a zauna da su ta ɓangaren hankali ne ibada wannan fatawar ya ce a so su.
المأثور عنهم السير الجميلة والأفعال الحسنة.
Wanda aka rawaito ɗabi'o'i kyawawa a gare su da ayyuka masu kyau.
فإن طبع الإنسان مائل إلى الشغف بأمثال هؤلاء.
Kaga ɗabi'ar ɗan adam mai karkata ce zuwa tsananin ƙauna ga misalin haka.
حتى يبلغ التعصب بقوم لقوم والتشيع من أمة في آخرين.
Har ma abin yakan kai a samu ‘yan ubanci tsakanin mutane da waɗansu mutanen, da kuma waɗansu su ƙungiya daga wasu mutanen su ce su ‘yan kaza ne. To kaga wannan dalilin ne yake sawa.
ما يؤدي إلى الجلاء عن الأوطان.
Abin da zai bayu har sai a yi hijira ma.
وهتك الهرم.
A keta alfarma saboda wani soyayya ta wani da ake yi.
واحترام النفوس.
Da faucewar rawuka.
أو يكون حبه إياه لموافقته له من جهة إحسانه له وإنعامه عليه.
Ko kuma kaga ɗan adam yana tsananin ƙaunar wani saboda ya dace da shi ta ɓangaren ihsaninsa. Ina zaune kurin ya ɗauko dukiya, wani ɗan uwa ya ce ina zaune ga ruwan sama ana yi, ɗakinsa yana ta zuba, ya tara bokita a nan, ya tara bokita a nan. Wani ya shigo a lokacin ma ya ce tunani yake in aka wayi gari a ina zai samu abin da su karya da iyalinsa,
الله.
kuma ko sisi bai da shi, ga ruwa yana zubowa. Wani ya sallama yana shigowa ya zo ya ce zuwa ne in gaishe ka, na san baka da wani abu, na zo in kama dan wani abu. Ce ya bashi wato wata leda da iduba ya ga 750,000 a ciki. Tun fa shekara wajen 20 fa, wanda wannan rabin kuɗin ma za a iya rushe gidan a sake gina. Ya bashi wannan kuɗi, ya ce daga ran nan yake ga min, ya ce ban kuma yi wa kaina addu'a ba, buƙatar wannan ita ce buƙata ta. Ni buƙata ta kurun Ubangiji ya dinga taimakonsa, ni ba ruwana, ni ba sai an taimaken ba. Saboda me? Jihatul ihsan, kyautayi, kyautatawa yi masa, sai mahabba ta tashi, sai soyayya ta aka motso idan mahabba ya tashi.
فقد جبلت النفوس على حب من آسن إليها.
Domin an halicci zuciya a bisa son wanda yake kyautata mata. Eh, ko dabba ce ka auna ka gani mana, mai taimakonta don haukan da take in ya zo shi kenan magana ta ƙare. Mai taimako, wata baiwa Allah ta zo daga Kamaru, ta zo garin nan, ƙasan nan, saboda haka da ta zo ta rasa ina ne inda za ta fuskanta, ta gamu da wani bawan Allah, ya ɗauke ta ya kai ta gidansa, ya kula da rayuwarta, komai shi yake mata. Wani lokaci ya sa kuma ta tashi ta tafi. To da ta tafi ta fake fadawa cikin wani garari, sai ta haukace. Da ta haukace ta zama tubura. Ya samu labari can Abuja, ya tafi saboda ihsanin nan da yake mata. An kulle ta fa, amma tan a ganinsa ta dawo hankalinta. Tana ganinsa ta tambaye shi, dan Allah an ce wai na haukace? Yace wallahi baki haukace ba. Ke sai dai kawai na ga kanki ba dan kwali, kafarki ba takalmi. To bari in je in yi wanka. Shike nan ta dawo, kuma ta dawo hayyacinta, saboda ta ga wanda ya mata ihsani daga farko. To Allah ya halicci zuciya Akan san ai mata ihsani. To.
فإذا تقرر لك هذا.
To ka ta yadda da wannan, inji alƙali, ka gane waɗannan abubuwan da na gaya ma, kyan siffa, kyautayi, ko kuma wato kyautayi, ko kuma wato soyayya, hali na gari, wayannan abubuwan uku, kyan siffa, halin ƙwarai, kyautatawa, da suke haifar da soyayyar ɗan adam, ka gane su sosai, in ji alƙali?
نظرت هذه الأسباب كلها في حقه صلى الله عليه وسلم.
To ɗauko su ka jingina su da shugaba ka gani. In dan kyan siffa ne, wa za ka so kama annabi? Idan dan nagarta ne da kirki, wa za ka so kamar annabi? Idan dan kyautatawa ne da ihsani, wa za a so kamar shugaba? Babu. Duk waɗannan ukun annabi ne kadai. Duk wanda ka sani abin da yake da shi a da'ira bai fi ƙwayar zarra ba. Waye zai zo ya da'awa da kyau ga annabi Muhammadu? Wa zai da'awa da kirki da salaha ga shugaban talikai? Wa zai da'awa da kyauta da arziki da kyautatawa ga shugaban talikai? Babu. Babu.
فعلمت أنه صلى الله عليه وسلم جامع لهذه المعاني الثلاثة الموجبة للمحبة.
To a nan ne zaka gane cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tattare wannan ma'anoni guda uku waɗanda suke wajabta soyayya.
أما جمال الصورة والظاهر.
Amma kyan sura da zahiri.
وكمال الأخلاق والباطن.
Da cikar ɗabi'a da baɗini.
فقد قررنا منها قبل فيما مر من الكتاب ما لا يحتاج إلى زيادة.
To ba sai an ƙare ma bayani ba malam, in dai muna tare da kai aka fara shafan nan, sai an ma bayanin kyan annabi, sai an ƙara ma bayani akan tsarkin ɗabi'arsa da kyansa ƙayatacce da nagartarsa a zahiri da baɗini. Nana Aisha ta ce yana gani a cikin duhun dare kamar yadda yake gani a cikin hasken rana. Idan ya zo guri yana magana, sai in ka kalli bango ka ga hasken bakinsa yana haska bango. Wani ɗan adam aka samu kamar haka? Idan kana kallon haƙorinsa sai ka ga kamar gilas haƙoransa suke. Ko da zai tauna haƙoransa sai ka dinga ganin harshensa ta bayan haƙorin saboda kyau. Malam, gominsa ya fi duk turaren duniya ƙanshi, sannan gominsa ya fi gwal kyau in ya zubo a kan fuskarsa. Gashinsa ya fi kowane abu magani a duniya. To kaga kyan sura kenan. Kyan sura aka ce saboda laɗafar zatinsa, idan aka kunna kyandar ɗin fitila yana ci, in shugaba ya gilma ta gurin fitila ba ta yi motsi ba saboda laɗafarsa. Idan ya fito tsakar rana, ƙarfe 1 rana, ka duba gabansa da bayansa ba inuwa, ba inuwa. Alayhi salatu wassalam. Abubuwa ne iri-iri tare da shi. To wannan kaga na zahiri ne, wannan na kyau ne na fili, da an gan shi sai ka ji sahabi yana cewa wallahi inni uhibbuka. To ai haka ne, in sun tafi hijiran nan, su babban tashin hankalinsu an yi sati 2 ba su ga shugaba ba. Sahabi ya ce in muka sauka daga kan sirada gudu muke yi in an ce gashi can a inda yake, dan aje a gan shi a ji sanyi a zuci. To in kuma da'awar kirki ne kuma fa da ma'anar baɗini ta salaha, to shine mihrabul wujudi gaba ɗaya, shine jauharin sanin Allah min awwalid duniya ila akhirah. Duk wanda ya taba sanin Allah ta wasiɗar annabi ya san Allah.
Ata awwal tauhidi, awwal zakirin wa awwal mazkurin wa rabbi bihi asara. In dai ta ɓangaren kirki ne, to aka taba ji da wannan. Lahu wa ilaihi kullu sha'anin fa innahu habibu ilahi al-arshi nada bihi al-amra. Duk lamari shi aka rata yawa. To haka ne. To
وأما إحسانه وإنعامه على أمته.
Amma kyautayin manzan Allah da ni'imtawarsa a bisa al'umman nan tasa.
فكذلك قد مر منه في أوصاف الله تعالى له من رأفته بهم ورحمته لهم.
To ai kaga dai kamar haka ne haƙiƙa ya gabata daga siffofin siffantawar Ubangiji a gare shi na daga cewa shi mai tausayi ne, mai jin kai ne. Allah ne ce bil mu'minina ra'ufur rahim.
وهدايته إياهم وشفقته عليهم.
Kuma shi ne ya shirye su, kuma shi yake jin tausayin su.
واستنقاذهم به من النار.
Kuma shi ne ya tsamar da su gabarin wuta.
وأنه بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Kuma shi ne mai jin kai mai tausayi ga mumune baki ɗayansu.
ورحمة للعالمين.
Kuma shi ne rahamar talikai baki ɗaya.
ومبشرا ونذيرا.
Shi ne mai bishara kuma shi ne mai gargaɗi.
وداعيا إلى الله بإذنه.
Kuma shi ne da'iyan ilallahi. Allah ne faɗa. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ilallahi. Kaji fa bi iznihi wa sirajan munira. Da'iyan lahi sunansa. Sayyidina da'in kenan. Sayyidina mad'u.
نعم. ويتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Kuma shine wanda yake karanta musu ayoyin Allah, shine yake tsarkake su, kuma shine ya sanar da su karatu da rubutu, shine ya sanar da su hikima ta sirri zuwa ga Allah. To me aka rage kuma da ba shi yayi ba? Eh? A ina za a je a lalubo wani abin da shi bai yi wannan abin ba, wani ne ya zo zai iya wannan abin a gaba ko a baya? Babu. Shi aka bawa haka. Malam Allah ya ta maimaitawa, me yasa mutane suke manta wannan abin ne? Allah yana cewa huwal ladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Yanzu sai ka ji mutane suna cewa yanzu ko ƴaƴanka ne ƙarshen dai mutuncin da za ka yi musu, kai musu alherin duniya da lahira, kar ka mutu baka ba su ilimi ba. Ta kun manta da ragowa kuma ina tilawatu ayat zikiri, karatun ayoyin Allah annabi ne zai yi wannan aikinsa ne. Ina tazkiya wa yuzakkihim, annabi ne aikinsa ne. Wa yuallimuhumul kitaba, wannan aikin manzan Allah ne. Billahi allazi duk wanda isan baki a duniya annabi ne ya koya masa karatu. Shugaba bai zo baka iya wani abu, a ba ka iya ba wallahi. Da Allah zai yi wani kashafi cewa ka san akwai ma'anoni waɗanda suke na ɓoye, duniyar hayali tana nan akwai ta. Yanzu misali kamar kana zaune ga wata can kana santa, sai zuciyarka ta dinga suranta maka ga ranar da ka je zance, gashi an kai kuɗi, ga ranar ɗaurin aure, gashi kun zauna ma kuna zaman aure tare da ita. Aka ga da tunani ne ko? To wannan abin yana nan akwai shi a fada Allah fa ɓoye. Wannan abin akwai shi, ba a fito da shi fili ba ne. To da a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna wa mutane kafin a ce shugaba ya bayyana dukkanin waɗannan, ya tulu alaihimu ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata, a ɗauke na shugaba a nuna wa mutane su kafin yayi wannan abun, za a ga zero, za a gani ba kowa a ciki, ba komai, ba wani abu, ba a san komai ba, lissafin ba za a san shi ba. Da shugaba bai zo ba, ba a san lissafi ba, ba a iya kera wani abu ba zai keru ba, tunda ba lissafi ai.
Tunda sai da lissafi da Allah ce wa kafa bina hasibina, mu ne sarakunan lissafi. To da shugaba bai zo da waɗannan ayoyi na Allah ba, wallahi babu karatun da zai yi. Duniya ta dilala ba za a fahimce ta ba. Isa kafin ya zo duniya duhu ne kawai, da masu yabansa suke cewa bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun, duhu ne da duhun kafirci. Shehu ya ce fa ashraqatil arja bi dalati ahmadi, sai ga haske ya tabbata saboda shugaba ya tsinkayo sallallahu alaihi wasallama.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Kuma shugaba ne yake shiryar da su zuwa tafarki madaidaici.
فأي إحسان أجل قدرا وأعظم قدرا من إحسانه إلى جميع المؤمنين.
To wai shin wane kyautayi ne mafi girman daraja, mafi girman tsada fiye da ihsanin da annabi ya ba wa mu'minai? Babu. Wane ne ya taimake su? Wanda za a fada jahannama izo ya ce mu tashi daga gefen wuta mu dawo cikin aljanna? Kullum Ubangiji yana gaya mana Qur'ani, yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Wannan aikin manzon Allah ne. Kullum fitar da mutane ke daga duhu zuwa haske. Kullum Allah ne yake faɗar haka. To ya dan adam yake tsammanin wannan abun? Ko a'a kurin faɗa za a yi da baki abin ya wuce, kar a tattauna abun, kar a yi tunanin ya abin yake. To
وأي إفضال أعم منفعة وأكثر فائدة من إنعامه على كافة المسلمين.
To wane fifiko ne mafi gamewar amfani da kuma mafi yawan fa'ida fiye da ni'imtawan manzan Allah a bisa ga baki ɗayan musulmai baki ɗayansu? Babu.
إذ كان ذريعتهم إلى الهداية.
Ai manzan Allah shine tsanin su zuwa shirya.
ومنقذهم من العماية.
Shine wanda yake tsamo su daga makanta.
وداعيهم إلى الفلاح والكرامة.
Shine annabin da yake kiransu zuwa babban rabo da samun arziki.
ووسيلتهم إلى ربهم.
Kuma shine tsanin su zuwa ga Allah.
وشفيعهم.
Kuma shine mai ceton su ranar alkiyama.
والمتكلم عنهم.
Kuma shine zai magana da yawunsu baki ɗaya a ranar alkiyama.
والشاهد لهم.
Kuma shine zai musu shaida ya ce ya yadda aiwa kowa afuwa ya fita daga bala'i.
والموجب لهم البقاء الدائم.
Shine annabin da zai wajabta wa bayi wanzuwa ta titir ba gushewa.
والنعيم السرمدا.
Shine wanda zai wanzan musu da ni'ima wacce take da'iman ba gushewa.
فقد استبان لك أنه صلى الله عليه وسلم مستوجب للمحبة الحقيقية شرعا.
To ya bayyana a gare ka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama shine i cancanci soyayya ta haƙiƙa a shari'ance, shi ya cancanta aiwa wannan soyayyar, tunda dishi i wancan irin su Shehu Ibrahim ko suka ce uhibbuka shaksan qabla an tujzilan nada, ya ce ni billahi allazi ya rasulullah, kafin ma a ce kai ne ya tullu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba, to ni tun kan ka ban komai ma kaunaka nake yi. Ni ba sai an ce ma kai mai kaza ba ne, ni kawai in dai kai ne Muhammadu kaunaka nake kawai. To kaji fa.
بما قدمناه من صحيح الآثار.
Da abin da muka gabatar da shi na daga ingantaccen hadisi.
وعادة وجبلة.
Kuma shine annabin da ya cancanta a so shi a cikin al'ada. Al'ada ɗan adam dole ya ga annabi sai ya so shi. Wajibillatan da kuma kwaɓin halitta.
بما ذكرناه آنفا.
Da abin da muka ambace shi a ɗazu.
لإفاضته الإحسان وعمومه الإجمال.
Saboda manzan Allah ne ya kwararo kyautayi a duniya, ya game duniya da kyau. To lokaci yayi ko? To alhamdulillah.
Mun gode Allah, Allah ƙara annabi wasila da farida. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ka sa zuciyarmu ta ƙara samun ɗuma'anina cikin lamarin annabi. Allah ka raba mu da dukkan damuwa. Magabatanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Gabatanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka taimake mu. Allah ka yi mana albarka. ‘Ya'yanmu Allah ka shiryar da su. Shugabanni Allah ka yi riko da hannunsu, ka ɗora musu hanya, ka ɗora musu gaskiya a cikin zukatansu. Dukkanin ‘ya'yan musulmi Allah ka shiryar da su. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai ‘yan uwa da suke kwance a shimfiɗar jiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda kuma sun koma ga Allah, sun ansa kiran Ubangiji, Allah ka gafarta musu. Mu kuma da muke raye a duniya cikin lafiya, cikin wato wannan rayuwa, Allah ka sa rayuwar ta yi albarka. Dukkanin bala'ai da musibu Allah ka ɗauke mana. Allah ka ɗauke mana. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.